Asadu muka je muka kuɓutar da su a hannun 'yan bindiga. To mu wannan aiki da muke, muna yin aiki ne don Allah, muna yin aiki ne da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budallaha mukhlisina lahuddin. Ba muna yi don wani ba ne. Wallahi muna yi ne saboda mu tseratar da ran al'umma, mu samu ladan da ake samu ga dukkan wanda ya sanadiyan tseratar rai ta al'umma. Kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, sai ce fa ka annama qatala nasa jami'a, ya ce wa man ahayaha fa ka annama ahaya nasa jami'a. Allah ya ce duk wanda yayi sanadiyan kashe mutum ɗaya daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu, Allah ya ce kamar ya kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Sannan Allah ya ce duk wanda ya sanadiyar rayuwar mutum ɗaya cikin al'umman Annabi, to kamar ya rayar da mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa mu muka shiga cikin wannan tafiya domin mu ga mun tseratar da ran al'umma. Amma na ga wani bidiyo na wani matashi yana yawo yana bayani akan abin da ba gaskiya ba ne kuma abin da ba shi da ilimi akai. Zan yi magana kamar akan abubuwa guda bakwai insha Allahu rabbi zuwa takwas, amma bari in sanya muku bidiyon ku ji daga bakinsa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na rubuta sunayen mutum 10 na garin Kurya waɗanda aka kai kuɗin su. In akwai wani daga cikin kwamitin na wanda ka hitowa ya rantsi, ya hito ya rantsuwa ya ce ba a biya kuɗin fansar su ba, su suka amso su fi sabilillahi. Wannan issue ɗin har yau Lahadi ba a kai su asibiti ba. Don haka mu yanzu ba mu san me kwamitin nan na sulhu na NSA ka nuhi da 'yan uwanmu ba. Sun kai su ba su neme mu ba.
To, wannan bawan Allah, ka ji tsoron Allah kuma ka gode ma Allah ta yadda aka yi ƙoƙarin wanzan muku da zaman lafiya a garinku da kuma eriyanku da kuma amso wasu daga cikin 'yan uwanku. Da farko ya rantse ya ce wallahi azim sai da suka biya kuɗin fansa tukunna aka sako 'yan uwansu da aka kama. To waɗannan mutane fa an kasa su kashi uku ne, kashi ɗaya ya bayar, kashi biyu suna nan har yanzu ba a sake su ba. Kuma da yake wannan rantsuwan ya rantse da Allah sai da ya kai kuɗin fansa tukunna aka sake su. In kuɗin fansanka ne yasa aka sake su, me yasa ba a saki sauran ba? To ƴan uwa, za mu muku bayani dalla-dalla bisa ga maganganun wannan bawan Allah. Insha Allahu rabbi. Maganganu zan yi nukuɗa guda bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Duniya duk abin da za ka yi na alkhairi ba sai ka gamsar da kowa ba, ko ku gamsu ko kar ku gamsu, mu mun san muna yi ne saboda Allah. Ita wannan jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Asadu da kuma jagorancin shi NSC Nuhu Ribadu da kuma Sanata Shehu Buba ta ci karo da wani bidiyo ne kwanakin baya kamar sati 2 ko sati 3, an kama wasu mutane kusan 150 ko da 40 da wani abu a cikin bidiyon, har ake tayar da waɗansu suke cewa su ba komai suke buƙata ba illa a zo a yi sulhu da waɗannan mutanen. Mu ba mu san su ba, su ma ba su san mu ba. In sun san mu suna ganin mu a midiya ne, amma ba mu san su ba. Dukkan mu na san mun ga wannan bidiyon wanda su kansu Fulani suke gaya wa waɗanda suka kama abin da suke buƙata sasanci suke buƙata. In an yi sasanci za su saki wannan mutanen, ba cewa suke fa a kawo kuɗin fansa ba, a'a, sasanci. To mu kuma wannan kwamiti na mutum da daman abin da yake buƙata a sasanta, a daina kashe-kashe a Najeriya, kuma a daina ainihin kama mutane a Najeriya. To daga wannan dalili ne wannan kwamiti mai albarka sai ya bincike ya nemi to waɗannan 'yan bindiga da suka kama waɗannan mutanen ga su da kansu suna neman a sasanta, a ina suke? Ba tare da da farko mun san su ba, yadda kuka bidiyon a midiya mu ma muka gan shi a midiya. To sai wannan kwamiti ya bincika ya gano waɗannan mutane masu kama mutane da wanda aka kama a Zamfara ne. To a Zamfara a hannun wa? Sai aka gano cewa suna hannun ɗan Sa'adiya, shi wannan da kuke ganin shi gashi nan akan doki. Kwamanda ne mai cin gashin kanshi, yana wakiltan garin da shi wannan ya kama da area duk wakilcin shi ne da kuma ainihin Ƙauran Namoda. Sai wannan kwamiti mai girma mai albarka sai ya nemi to ya za a yi a sadu da shi domin waɗannan mutane da suke hannunsu a yi ƙoƙari a amso su daga hannun shi. Akwai wanda suka kai wata ɗaya har 'yan wata 7 a ciki, akwai wanda ba su wuce sati 3 ba.
To dan Allah ku yi amfani da ƙwaƙwalwanku da hankalinku, al'umma. Zai iya yiwuwa 'yan bindiga su ɗauke mutum har yi wata 7, mutane kusan 100 da wani abu, a ce a cikin 'yan uwansu waɗanda aka kama babu wanda suke son ɗan uwansu ya dawo, za su yi himma su yi ƙoƙari su ɗauki wani abu su bayar dan ɗan uwansu ya dawo? Za a samu ko ba za a samu ba? To saboda hakan nan mutane ne ɗai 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 ɗai, mutane 140 da wani abu wanda wannan kwamiti ta tashi ta tafi domin ta je ta tsiratar da rayuwarsu. Nukuɗa ta biyu shine idan ɗan Sa'adiyya ya ansa kuɗi a hannun mutanen da ya amsa ko ‘yan uwansu, mu ba mu sani ba. Ba mu sani ba, amma ga hankali ka tsaya ka duba, ɗan bindiga zai kama mutum kusan suna hannun shi kusan wata guda, a ce a cikin ‘yan uwan wannan mutanen babu wanda ya ba da kuɗi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ya ansa a hannunsu, bai ansa a hannunsu ba, mu ba mu sani ba, domin mu ba abin da ya kai mu wajen shi kenan ba. Abin da ya kai mu wajen shi, a gaya mai Allah, a gaya mai manzon Allah, kuma a yi sasanci a saki waɗannan mutane da aka kama, sannan mu ji me dalilin kama su. Kuma ya faɗa mana dalilin kama su, kuma ya gindaya sharuɗɗan da yake so in an daidaita sauran da suka rage ma na hannun shi zai sake su. Sannan maganan da yaron nan ya yi, yake cewa wai yaran ba a kai su asibiti ba, an tafi da su Abuja. To daman mutanen Najeriya ai al'umma ce ta gwamnati. Kai kanka yanzu gwamnati ta ga dama za ta ɗauke ka ta ajiye ka wata 2 ba tare da an san inda kake ba, ko ba cutar da kai take ba, tana buƙatar ko ta bincike a kanka ko ta maka wani abin alheri, ba wanda zai ce mata dan me. Dan uwa ta ɗauki 'ya'yanta, wa zai ce dan me? Da ni aka je aka amso yaran nan, da ni aka tafi da yaran nan har da mu aka tafi da yaran nan har Abuja. Abin da yasa kuma yaran nan ran da aka kawo su, kuma akwai masu waya a hannunsu suna waya da 'yan uwansu. Na farko kayi ƙarya, akwai alhajin nan wanda ya aure, ranar auren shi aka ɗauke shi, yana waya da akwai waya a hannun shi yana waya, domin da muka zo wucewa ta ƙauyen su 'yan uwan shi sun ba shi waya. Sannan akwai wata matar aure, ita ma 'yan mijinta ya ba ta waya, ana waya da su. Kuma wallahi la'azimu da mu aka ta muka yi tafiya ta kusan awa 12 daga Zamfara zuwa Abuja, ba mu tsaya ko ina ba sai katafaren gidan da aka tanada don a aje wa'innan bayan Allah, a kawo likitoci wanda za su duba su. Wallahi azim lokacin da muka isa wannan wuri ƙarfe 6 na asuba, ba a kai ƙarfe 7 ba, ba a ƙara awa 1 ba, wallahi sai da gwamnati ta turo likitoci. Sai da gwamnati ta turo likitoci, muna gidan kamun mu bar gidan. Wallahi suka zo domin suka fara duba jikinsu. Kai dalilin da yasa gwamnati ma ta ƙi rabuwa da su, saboda ba komai ba ne, a kai su Abuja ɗin a yi musu treatment, a kula da lafiyarsu, a ba su magani su ɗan girgije tukunna, kar ya zamanta cewa yadda suka rame suka zama ƙwarangwal ɗin nan su koma gida ba magani ba ingantaccen kulawa su yi ta mutuwa. Wallahi azim, wallahi azim, awa ɗaya ba ƙara lafiya ba sai da aka turo likitoci. Kuma dalilin da yasa aka yi zaɓi a yi musu treatment, a keɓance wani wuri a yi musu treatment, a kawo likitoci su duba su, saboda gwamnati tana ƙoƙarin ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye ko mutuncin al'umma, ta kiyaye ko mutuncin su waɗanda aka ɗebo. Kada a ɗauke su a kai su asibiti hakan nan galaulau, waɗansu daga cikinsu su fito su yi wani wuri ba a gansu ba, ko kuma a'a waɗanda ba sa son ci gaban abin su ɗauke ɗaya ko biyu daga ciki a jawo gwamnati maganganun cewa an kawo mutane kaza amma daga baya ba a ga kaza ba. To shi sa gwamnati ta yi amfani da tunani da hankalinta, bari ta keɓance gida ta sa matakan tsaro su ta kula da su, saboda kar a samu salwantar mutum ɗaya daga ciki. In an gama kulawa da su, an so sauran da suke hannu sai a haɗa su, in an yi musu treatment gaba ɗaya sai a dawo da su gida. Yanzu fa har yanzu akwai sauran kwamitin mu da suke Zamfara ba su dawo ba. Shi kanshi Malam Musa Asadu bai dawo ba, akwai Malam Aliyu bai dawo ba, akwai Malam Arda bai dawo ba, duka suna can sun tsaya ne fa sai an cika sharuɗan da su ɗan Sa'adiyya suka bayar. Sharuɗan ko ba wasu sharuɗa ba ne masu matsala. Tukunna za su ba da sauran, in sun ba da sauran tukunna a dawo da su, a kawo su Abuja, su ma a kula da su, a ba su magani, a siya musu tufafi. Yanzu ranar da safe haka kowanne aka sa shi ya wanka, aka sai mai Sanata Shehu Buba, gashi Allah ya saka mai da alkhairi, kuma ya zo a ranar ko minti 30 bai bai da ya zo ya duba su, Sanata Shehu Buba. Sannan yasa aka kawo musu jallabiya, kowanne mata da maza aka kawo musu jallabiya. Da Allah a daina kira wannan wayan da ita nake yin karatu, in ana kira zai yanki, ba na sa nan ba na dan a kira ni ba ne.
Dama ni ko da yaushe akwai namba na a jikin wayana, da wannan wayan ne da ita nake karatu. In kuna kira, bayanin da nake yi zai yanke. In kana son ka yi magana da ni, ka bari sai na gama karatu sai ka kira ni ka yi magana. Ni ba na sa namba na dan a kira ni ba ne. In kuna kira, karatun zai yanke, a daina kira dan Allah. Sanata Shehu Buba yasa aka kawo musu ainihin kaya, jallabiyoyi, suka yi wanka, aka sa likitoci suka ci gaba da duba su a wannan gida da aka killace su. Me ake nufi da haka? Ana so sauran da ba a anso ba za a anso su a taho da su, sai a haɗa su. In an gama musu treatment sun samu ƙoshin lafiya, sai a ɗauke su a mai da su ainihin garuruwansu. Amma ka zo kana magana akan ƙarya, kana magana akan abin da baka sani ba. Wannan kenan. Sannan ku sani al'umman duniya, wallahi tallahi idan tsakanin mutanen ƙauyuyyukan nan da 'yan bindiga sun ansa kuɗi, mu ba mu sani ba. Mu ba abin da ya kai mu, abin da ya kai mu kai mu tseratar da ran al'umma. Wannan kenan. In kuma akwai wanda ya ce da mu da 'yan bindiga mun haɗu mun ansa kuɗi a hannun shi, ya gaya mana. In a cikin ku akwai wanda ya ce wannan kwamiti namu na Malam Musa Asadu da mu ne aka ansa kuɗi, ko muna da masaniya, ko mun taɓa magana da wani daga cikin kuma, ko mun san ku, in akwai wanda ya kamun mu je wannan wurin akwai wanda muka taɓa magana da shi, da Allah da Annabi ya gaya mana. Ba mu san ku ba. Hasali ma shi wannan wanda yake magana, ina tunanin kamar shi ne, na ji murya kamar shi, ya kira ni jiya akan cewa akwai sauran ƴan uwansa a wurin. Nace mai kayi haƙuri. Ban sani ba magana ta ko rikodin yayi, saboda maganganun da na gaya mai wataƙila ma rikodin yayi, inda na faɗa maganganu waɗanda ba su bai da kaji ayan yaɗa su a media. Nace mai kayi haƙuri, mutanen da aka anso sauran ma insha Allah ba za su wuce yau ko gobe ba. Domin shi sharuɗan da ɗan Sa'adiyya ya sanya, ya sanya sharuɗan cewa na farko yana so a zauna lafiya. Kuma inda baya so a zauna lafiya, a bidiyon da ya kama waɗannan mutane 140 da wani abu, da cewa zai yi ba zai sake su ba sai an biya kuɗin fansa. Amma duk wanda ya je bibiye bidiyon zai ji abin da yake cewa shine in ana son su sake su a zo a yi sulhu, domin su ba suna so su zauna lafiya. Me ɗan Sa'adiyya yake buƙata? Abin da yake buƙata kawai, akwai waɗansu ƙauyuyyuka na Hausawa da suke kewaye da su. Idan 'yan uwansu Fulani sun fito za su bi ta ƙauyen, sai a samu Hausawa 'yan sa kai sai su kama su sai su kashe. To su ma in aka musu wannan kisan mutum ɗayan, sai su je ko su ɗebo waɗansu mutane ko kuma su ma su je su rama. Yanzu kun san wai dalilin da ya sa mu da bakinmu da bakin shi yake gaya mana, kun san dalilin da ya sa ya ɗebo waɗannan mutanen guda 100 da wani abu? Mashin ne ya aika a je a siyo mai guda biyu, mashina sababbi. Akan hanya sai ya zamanta cewa matakan tsaro sai suka ƙwace na 'yan sa kai na garin. To dalili kenan da ya sa ya tashi ya je ya kamo mutanen wannan gari, sai an haɗa mai kuɗin shi tukunna, kuɗin mashinan shi har da riba tukunna zai sake su. To saboda haka lala duk wanda ya san mun yi maganan kuɗi da shi ko yanzu kuɗi a wurin mu, lalla ya ainihin gaya mana. An fahimta ko? Sannan mu da muke wannan aikin muna yi dan Allah ba, hukuma ba biyan mu take yi ba. Muna yi ne dan Allah, ba wai muna yi dan hukuma ta biya mu ba ne. A cikin tafiyan mu za ku ga na sa wani bidiyo ɗazu, wallahi akwai inda in muka je saboda nisan dajin, wallahi sai an tura mota, mota tsayawa take sai mun sauka gabaki ɗayan mu mun tura. Sannan kuma abin da nake so ku fuskanta, shi wannan aikin ba ana yin shi ba ne fa illegal, aiki ne wanda ba ma tafiya sai da sojoji, ba ma tafiya sai da DSS, duk abin da ake a gaban su ake yi, a gaban su ake yi, saboda kada wani ya sa wani abu na ra'ayin shi ma. Tun daga dajin Zamfaran nan har Abuja da DSS muka zo, tun daga dajin Zamfaran nan har Abuja da sojoji muka zo. Kuma aka sa sojoji suna nan da DSS suna tsaron yaran nan, ana ba su kulawa yadda ya kamata. Kuma in kun kwantar da hankalinku, ana so ne su dawo cikin ƙoshin lafiya, ba abin da zai samu ƴan uwanku. An fahimta ko? Sannan in ba ku manta ba, shi wannan yaro da yake cewa ai sun biya kuɗin fansa, kar mu manta akwai 'yan bindigan da za ku biya kuɗin fansan kuma ku tura wani ya je ya anso wanda aka biya kuɗin fansan kuma su kama, su kashe wanda kuka tura, su ansa kuɗin kuma su kashe wanda suka kama. Yana faruwa. To amma shin ba za ku gode wa wannan ni'ima da Allah ya yi muku ba, ko da kun biya wani abu wanda mu ba mu sani ba? Amma ku gode ma kuɓutar ‘'ya'yanku, ‘'yan uwanku daga hannun wa'innan mutane ba tare da sun kashe ba, ba tare da sun kashe ba. To saboda haka lallai ina so na buga muku misali da sarkin Gobir.
Sarkin Gobir fa, kar ku manta, an kama shi, har an tattara kuɗin fansa. Gwamnati za ta ba da kuɗi masu tsoka, tunda waɗannan ba kuɗin suke buƙata ba. Kaga ai ba su an tsaya ta maganin kuɗi ba, kashe shi suka yi, sun kashe shi. To saboda haka akwai da yawa daga cikin mutanen da zaka ga wasu 'yan bindigan sun kama su ansa kuɗin kuma su kashe mutane ba tare da sun sake ba. To yanzu wannan kai har kana da baki ka fito kana cewa wai ai kai ka biya kuɗin mutum 10, kuɗin mutum 10 ka biya, wanda sanadiyyar wannan kuɗin ne aka je aka anso su. Eh, sanadiyyar wannan kuɗin ne aka je aka anso su. To mu ba don ku muke ba, muna yi don Allah. In dan ta ku ne, wallahi, musamman ma kai butulu, kai butulu, in dan ta irin ku ne, wallahi ba za mu shiga ba. Mu muna yi ne saboda kawai a tseratar da al'umman manzon Allah. Kuma mu duk wanda yake bibiyan media, tun kamun ma mu shiga wannan tafiyar shekara 3, 4 baya, muna faɗakarwa akan abin da ke faruwa tsakanin Hausawa da Fulani, a zauna lafiya, a daina kashe juna. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kyakkyawan manufan mu ce da Allah ya gani muka zo muka haɗu da wannan kwamitin da kwata-kwata bata wuce shekara 1 ba, muka shiga cikinta, kuma gashi ta tabbatar da ta samar da zaman lafiya a Najeriya. An fahimta ko? To saboda haka a ƙarshe maganar da zan yi, al'umma ku sani, ɗan Sadiya ya riƙe kusan mutum 100 a hannun shi yanzu, ya ce ba zai bayar ba sai an je an zauna da mutanen garuruwa, ba fa da gwamnati ba, sai an zauna da mutanen da suke kewaye da su, waɗanda suke samun rigima tsakaninsu, suna kashe musu Fulani 'yan uwansu, su kuma suna ɗeban Hausawa. Me za a yi a cikin sharaɗin? Ba fa yana nufin sai an rinƙa bashi haraji ba ne, a'a. Kawai a ƙaddara cewa duk sanda aka ga Bafulatani a bar shi ya rayuwar shi, kar a kama shi, kar a kashe shi. Ba wai yana nufin fa su 'yan bindiga ba, a'a, Bahillatani kawai. Yanzu idan 'yan sa kai suka ga Bahillatani wanda sun san a wancan ƙauyen yake ko a wancan yankin yake, ba ma ɗan sa kai ba, bari in ba ku wani labari. Garin da muka je muka zauna, suka fito muka zauna muka yi wannan sulhun, gari ne na Hausawa. A cikin garin har masallaci wannan ɗan Sadiyan ya gina ma Hausawa, baya kama su kuma baya kashe su. Saboda 'yan garin sun kiyaye, ba sa ganin wani Bahillatani su kama ko su kashe. Kowa ya harkan shi. Garin da muka je muka zauna. Babban abin da ke faruwa wanda ke kawo matsalan shine ya zamanta cewa Bahillatani idan ya tashi zai fita shiga cikin gari, to za a kama shi, in an kama shi kuma take yanke za a kashe shi. To wannan abin shi ke sawa su kuma sai sun je sun ɗauki fansa, su ma su kamo Hausawa su zo su ajiye a wurinsu. Ya ce gara su in sun fita sun gara su in sun kamo Hausawa ajewa suke ce sai an biya kuɗin fansa, su kuma an kama Fulani ƴan uwansu kashewa ake yi. Da mai kashe maka ɗan uwa da mai cewa sai ka ba da kuɗi, wanne ne yafi rashin imani? Abin da suka gaya mana kenan. Suka ce to suna so da 'yan sa kai da mutanen gari su kasance masu in sun ga Fulani kar su kama, in sun ga Fulani kar su taɓa, to su ma Bahaushe da Hausawa da suke area za su zauna lafiya. Wannan shine kawai sharaɗin fa da yake nema, kuma sharaɗin da ya rage kenan yake buƙata a tabbatar da 'yan sa kai da aka sa da mutanen da suke kashe Fulani in sun gani, da takurawa Fulani da wanda su 'yan sa kai suke, da wanda 'yan sanda suke, da wanda sojoji suke yi, sai an tabbatar da an cika wannan sharaɗin zai saki mutane a ɓangaren yanki biyun nan da suke hannun shi. Dama kashi uku ya raba, ya ba da kashi ɗaya, yanzu akwai kashi biyu a hannunsa. Har yanzu wannan kwamiti wasu daga ciki suna can suna jira a cimma matsaya domin a anso waɗannan mutanen a zo da su suma Abuja. In an zo da su Abuja, a yi musu ainihin treatment, a yi musu treatment su samu ƙoshin lafiya, sannan kowanne kuma a damƙa shi zuwa ga ainihin makusantansa. Ai ko police station ka je aka kama ka, ba wai daga kama ka ba ne kawai za a kama kiran ƴan uwanka, sai an yi bincike tukunna, an ga halin da kake ciki. Idan matsalolinka matsala ne wanda za a sasanta a beli, sai a kira ka. Idan ko matsalolinka wanda za a kai ka prison ne, direct za a wuce da kai prison. To yanzu gwamnati ta kwaso 'ya'yanta a cikin damuwa. Shin daga cikin damuwan ne ba tare da sun warware ba za a ɗauke su a mai da su gida? Ta aje su ne tana kulawa da su, tana ba su magani, tana ba su abinci. An fahimta ko? Bayan an gama haka tukunna shine za kuma a ɗauke su a mai da su gidajensu. To saboda haka muna kira ga al'umma ku daina jin jita-jita. Kuma irin wa'innan mutanen masu fitowa, wallahi mun san wanda suke sa su. Yanzu kaga wannan bidiyon nashi ma, ai a ƙungiyar nan da ake so sai an haɗa Hausawa da Fulani faɗa, a nan aka sa wannan A nan aka sa wannan bayanin. Ƙungiyar da ake so sai an haɗa Hausawa da Fulani faɗa, kuma maguzawa ne, ba musulmi ba ne, arna ne masu asalin ƙungiyar. Saboda sun san Fulanin nan musulmai ne, Hausawan nan musulmai ne, to bari a haɗa mu faɗa tsakaninmu da juna, mu ta yaƙan junanmu. Mu ta yaƙan junanmu. To saboda haka kai ɗan uwa, da ma tambaya kai ka zo kai tambaya ka ce me ake nufi da ƴan uwanku an tafi da su ba a kira ku ba, sannan an kai su asibiti, sai a baka amsa. To amma tunda ka zo ka kora abin da baka sani ba, yanzu mun zo mun maka bayani, ƴan uwanka na cikin ƙoshin lafiya. Kuma ni a gabana, billahi allazi la ilaha illa huwa, da muka kai su ba ƙara awa ɗaya ba sai da aka kawo likita. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gabana. Tukunna a gidan da aka killace musu, gida mai kyau kan gado, ba wai wuri wanda yake gidan wurin ma da aka aje su ba, ya mafi asibiti. Ya fi asibiti. Ya fi asibiti. Gidan da aka aje su, in an kai ka asibiti ai wani takurarren wuri na ɗan ƙaramin gado, ya fi asibiti. Wanda in kun bibiye shafin Abu Aisha har cikin ɗakin ya ɗauko, kuma zan sa ya tura mana bidiyon mu sa muku, mu nuna muku inda aka aje su da kuma likitocin da aka kawo su duba su. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya alfarman Annabi. Sannan muna kira ga sauran 'yan bindiga na sansanin Najeriya gabaki ɗaya, duk inda kuke, duk wanda yake buƙatan sulhu ya aje makamin shi, to ya tuntuɓi wannan kwamiti namu. Ga kuma lambar waya da za mu bayar: 08163376966. Duk wani ɗan bindiga da yake Najeriya wanda yake buƙatan a zauna lafiya, zai aje makamin shi, zai daina kama mutane, zai daina kashe mutane, to ga lambar waya da za mu bayar, ya tuntuɓe mu. Insha Allah in ya tuntuɓe mu, za mu tuntuɓi mahukunta da za a tattauna da su, a zo a zauna lafiya, ku gaya mana sharuɗɗan ku. Ba mu da alaƙa da ɗan bindigan da za mu je wajen shi ya ce mana yana son wani abu a wurin gwamnati, ba mu da wannan alaƙar. Kuma in mun zo wajen ka ba kuɗi za mu baka ba, ba ma ba da kuɗi, ba mu da alaƙa da kai. In ka san kwaɗayi zai sa in ka ji ana maganar gwamnati, to mu ma da muke aikin ba kuɗi ake ba mu ba. Eh, ba kuɗi ake ba mu ba. Saboda haka in ka san zaka tuba ne saboda Allah, to ga namban waya ka neme mu, kwamandanka, mai gidanka, kwamandanka, ka haɗa mu da kwamandanka ya neme mu duk inda yake, mu za mu tashi mu je mu gaya mai sharuɗan mu, kuma in yi alƙawari zai cika sharuɗa ya sake mana mutanen da suke hannunsa, kuma zai bar al'umman ƙauye da karkara su zauna lafiya, wallahi muna marhaba da shi. 08163376966. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.